صلوا عليه وسلموا، صلوا عليه وسلموا.
الله كشف الدجى بضياعه ورعى براعي عدله، وشفى القلوب بنوره ورعى الإله بعينه.
صلوا عليه وسلموا، صلوا عليه وسلموا.
الله أحببت أشرف خلقه فقد اهتززت بمدهه، والأنبياء من قبله والله تحت لوائه.
صلوا عليه وسلموا، صلوا
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المنفرد بالإيجاد والإعدام، الذي شرف الكون بولادة خير الأنام، وأبرز الوجود من العدم بظهور دلعة سيد الرسل الكرام، من فضله الله تعالى على الملائكة والأنبياء وأعلى مقامه فوق كل مقام، وتولاه وأسمه وجعله للأولين مبدأ وللآخرين كتام. والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد الذي هو أكمل المرام، أبدل كل من صلى وزكى وحج وصام، الذي أسرى به الله تعالى إلى المسجد الأقصى من المسجد الحرام، وعلى آله الطيبين الطاهرين ذوي المزايا الإزام، وأصحاب الهداة المهتدين القادات الأعلام، والتابعين وتابعيهم بإحسان ما تعاقبت الليالي والأيام، حق قدره ومقداره العظيم. Amma badu, ‘yan uwana musulmi maza da mata masu sauraronmu, ina gaishe ku kullum bi ismihi wa ainihi, ina cewa da ku, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Zadakumullahu maghfiratan wa faidatan wa rahma wa tawfiqan wa sitran wa ri'aya. Alhamdulillah, idan ba a manta ba, muna nan akan natija, wato sakamako wanda tafiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Isra'i da Miraji ta haifar gare mu. Mun faɗi sallah, mun shigo maganar ilimi. Wannan tafiya ta haifar da ilimai iri daban-daban masu amfani ga bayi. To a jiya mun yi magana kan amfanin neman ilimi da mahimmancinsa, kuma mun yi magana akan cewa shi ilimi idan babu aiki bai da amfani. Domin ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa'u. Ya Allah, ni ina neman tsari da kai daga dukkan ilimi wanda yake mara amfani. Abin da ake nufi da ilimi shine aiki da shi. Da mutum zai karanta ilimai tsawon shekara 100, ya tara littattafai 100, to ba zai iya zama mahallin saukar rahmar Allah ba sai idan ya yi aiki da shi. Domin ko Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin littafinsa mabuwayi, yana cewa, wa an laysa lil insani illa ma sa'a, kuma mutum ba shi da komai sai face abin da ya aikata. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa, faman kana yarju liqa rabbi falyamal amalan saliha. Saboda haka wanda duk ya kasance yana kwaɗayin haɗuwa da ubangijinsa, to sai ya yi aiki irin na ƙwarai. Saboda haka tarin ilimi ba aiki bai da amfani. Kuma ilimin kowane iri, ko ilimin boko mutum ya yi bai samu aiki ba, za ka iske shi bai da aiki sai shan sigari sai karanta jarida. In dai mutum ya yi karatu na boko bai samu aiki ba, to za ka iske shi bai da aiki sai shan sigari sai karanta jarida. Hakanan idan mutum ya ilimin addini baya aiki da shi, to za ka iske shi daga gulmace-gulmace sai zage-zage sai girman kai sai hassada. Baya so ya ji an ambato sunan wani malami sai ya ɓata shi. Saboda ka shi ka'idar ilimi idan an yi shi to dole a yi aiki, idan ba a yi aiki ba to sai ya janyo matsala. Shi ne ko a ɓangaren yadda ilimin zahiri yake, haka kuma shi ma ɓangaren ilimin baɗini, ilimin da ake kira ilimin haƙiƙa, wanda mun yi ta bayaninsa a baya. Duk mutumin da ya samu haƙiƙa amma bai bi ma'anar haƙiƙar ba, to shine sai kaga ya bar sallah, sai kaga ya bar ibada, ya daina azumi, ya koma yana zagin Allah, yana zagin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Domin kuwa al-Imamu Hassan al-Basri, waɗanda su ne shugabannin haƙiƙa, Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sanar da Sayyidina Ali haƙiƙa, shi kuma ya sanar da Al-Imam Hassan al-Basri. Hassan al-Basri ya sanar da al-Imam Habibul Ajami, Habibul Ajami ya sanar da al-Imam Dawud ad-Da'i, Dawud ad-Da'i ya sanar da al-Imam Ma'ruf al-Karkhi, Ma'ruf al-Karkhi ya sanar da al-Imam Sariyus Saqadi, Sariyus Saqadi ya sanar da al-Imam Abul Qasim al-Junayd, Sayyidu Da'ifatu Sufiyatul Baghdadiyya. Haka abin ya dinga watsuwa, yana watsuwa, manya zuwa manya, sharifai, waliyai, har kan Sidi Abdulkadir al-Jailani, Abul Hasan Shazali, Ahmad al-Rifa'i, Ibn Arabi al-Hatimi, Abul Qasim al-Qushairi, Ibn Ata'illah Sakandari, Abul Abbas al-Mursi, har al'amarin ya kawo zuwa Maulana Sheikh Ahmad Tijani, zil qurbi wat tadani, saqanallah min faidi madadihi bi azamil awani. Dukkan su babu wanda ya taba wulaƙanta shari'a ballantana hakika. To shi wannan al-Imam Hassan al-Basri wato tabi'i ne, almajirin Sayyidina Ali ne, karramallahu wajahu radiyallahu ta'ala anhu, yana cewa alamatul haqiqati tarku mulahazatil amali la tarkul amal. Alamar bawa ya san ilimin haƙiƙa, to ba wai zai daina sallah ba ne, ko kuma ya daina azumi, ko ya dinga shan giya ko zina, ko ya dinga zage-zagen abubuwan da suke muhimmai, ko ya kushe wani abu wanda yake na ilimi, ko kuma ya dinga faɗin wasu maganganu abin da ya shafi halarori, makamai, masaukai, hayaniya da sauransu. Ya ce a kai ba wannan ba ne, ba wannan ba ne. Tarku mulahazatul amali shine barin ganin aikin ba barin aikin ba. Kai sallah kar ka ga kayi, kai azumi kar ka ga kayi, kai zakka kar ka ga kayi, kai hajji kar ka ga kayi, kai zikiri kar ka ga kayi. To wannan shi ne alamar mutum ya san hakika. Amma an kaga mutum ya bar sallah ko ya bar karatu ko ya bar wata ibada, a bai san hakika ba, labarin ta yaji. Mawaƙi yana cewa al-ilmu la yanfa'u illa iza amilta, fafham kalamul ubaidu, law kana bil ilmi salahul fata lakana iblisa nazirul Junaidu. Ilimi bai da wani amfani, duk yawan shi, duk tarinsa, sai idan mai shi yayi aiki da shi. Ka fahimci maganar wannan ɗan ƙaramin bawa, da a ce ilimi a cikinsa ne gyaruwan bawa yake ko da babu aiki, to da Iblis la'anatullahi alaihi ya zama kamar Imamul Junaidu rahmatullahi alaihi. Ya zo a hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ashaddun nasi azaban yawmal qiyamati alimul lam yanfa'ahu Allah bi ilmihi. Wanda yafi tsananin shan azaba a cikin mutane ranar tashin alkiyama shine malamin da ya tara ilimi amma Allah bai amfanar da shi da iliminsa ba. Imamul Gazali Hujjatul Islami yana cewa al-ilmu bila amalin jununin wal amalu bi ghairi ilmin la yakunu. Ilimi babu aiki hauka ne, aiki babu ilimi ba zai yiwu ba. Mawaki yana cewa laysa ilmul lisani wai kun bi ilmin, innamal ilmu khashyatan fil fuadi, laysa yughni ilmul lisani naqiran an zawihi bi mawqifil ashhadi, mislu sha'anil himari yahmilu asfaran wala ma yazid ala al ijhadi, in takun sa'ilan anil ilmi yammim صوب أشياخنا نجوم الدآدي, تلك منهم إذا أردت بهورا زاخرات تموج بالأسباد. Yace kai, raba mu da batun ilimin nan na harshe na feleke da ƙaƙale da zagin mutane. Yace kai, wannan ba a kiransa ilimi. Abin da ake kira ilimi shine tsoron Allah wanda ilimin ya haifar a cikin zuciya, wannan ne ilimin, amma ba karatun ba. Yace shi ilimin harshe da kake ji, ilimin felekin nan da ƙaƙalan nan, baya iya wadatar da mai shi daidai da ƙwallon dabino ranar alkiyama. Idan aka tara bayi a filin mahshar, ilimin harshe ba zai iya wadata bawa ba ya bashi daidai da ƙwallon dabino na kuɓuta a gaban Allah. Idan mutum ya yi ilimi bai yi aiki da shi ba, kwatankwacinsa kamar misalin jaki ne da aka ɗora mai laftun kayan littattafai, babu abin da zai ƙara banda wahala kawai. Saboda haka idan kana neman ilimi na gaskiya, tatacce, na ikilasi, mai amfani, ka ta samma zawiyoyi da makarantu na shehannanmu waɗanda su ne taurarin da suke haska dufai. A nan ne za ka samu tekunan ilimi maƙararru masu tashin kumfa waɗanda suke cikakku. Kuma shi ilimi, kamar yadda muka faɗi, ya kasu biyu ne, ilmun lisani da kuma ilmun filƙalbi. Wannan ilimin na harshe ana kiransa ilmun kasbiyun, shine ilimin zahiri. Ilimin zuciya Ana kiransa ilmun wahabiyun, shine ilimin baɗini. Shi ilimi na harshe kasbi ana samun sa ne ta hanyar ƙoƙari da zage dantse da yawan karatu da yawan muzakara. Shi kuma ilimin zuciya alwahabi ana samun sa ne ta hanyar tsoron Allah da aiki mai kyau da yawan tafakkuri da muraƙaba. Wattaqullaha wa yu'allimukumullah wallahu bikulli shay'in alim. Ku ji tsoron Allah sai Allah ya sanar da ku, domin Allah masanin komai ne, tabaraka wa ta'ala. Wannan ilimi alwahabi, ilimin zuciya na baɗini, shi ake kira ilmul gaibil muqayyad, ilimin gaibi wanda yake abin iyakancewa. Domin ilimin gaibi kala biyu ne. Ilimin gaibi ya kasu biyu, akwai ilmul gaibil mutlaq, akwai ilmul gaibil muqayyad. Shi ilimin gaibi mutlaki Allah tabaraka ta'ala ya keɓanci kansa shi kaɗai da saninsa, babu wani mahaluki a cikin halittarsa da yake gogayya da shi a cikin sanin wannan gaibi wanda yake mutlaki. Shine zaka je yana faɗi a cikin Alƙur'ani, Bismillahir rahmanir rahim, wa indahu mafatihul gaibi la ya'lamuha illa huwa. Kuma a wurinsa mabuɗan gaibi suke, babu wani mahaluki da ya san su sai shi shi kaɗai. Amma shi wannan ilmul gaibil muƙayyad, Allah ta'ala yana yin baiwa da shi ga wanda ya ga dama a lokacin da ya ga dama, ya sanar da shi abin da ya ga dama daga cikin halittarsa, bayansa masu tsoron Allah, ba mai ce da shi dan me. Shi yasa zaka je yana cewa Bismillahir rahmanir rahim, alimul gaibi fala yuzhiru ala gaibihi ahadan illa man irtada min rasulin. Shi kadai ne masanin gaibi, kuma baya bayyanar da wani ɗaya a bisa gaibinsa sai face wanda ya zaɓa na daga manzo ko kuma khalifan manzo ɗin. Sadaqallahu azim. Saboda haka ‘yan uwa musulmi masu sauraron mu, abin da ake so mu gane, ba a so mutum ya dinga yin bauta babu ilimi, ba a so mutum ya dinga neman ilimi babu aiki. Amr ibn al-As, Allah ya ƙara mar yadda, ya rawaita hadisi daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce qalilul ilmi khairun min kasiril ibada. Dan ƙaramin ilimi ko kuma ilimi ɗan kaɗan ya fi alkhairi daga tilin ibada. Ka nemi ilimi kaɗan ya fi ka tara ibada da yawa wadda ba ilimi. Ka yi aiki da ilimi ɗan kaɗan ya fi ka tara ilimi da yawa wanda babu aiki. Ya zo cikin hikima irin ta Annabi Dawud alaihi salam, yana cewa al'ilmu fi sadri kal misbahi fil baiti. Shi ilimi a cikin ƙirazan malamai kamar fitila ne a cikin ɗakuna. Ilimi, hasken ilimi a cikin zuciyar mai shi, to kamar fitila ne a cikin ɗakin mai shi. An rawaito daga Kumailu ɗan Ziyadun Nakha'i daga al-Imam Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu radiyallahu ta'ala yana cewa al-ilmu khairun min al-mali li'anna al-mala tahrusuhu wal ilma yahrusuka wal mala tufnihi an-nafaqatu wal ilma yazku ala al-infaqi wal ilmu hakimun wal malu mahkumun alayhi mata khuzzanul mali wa hum ahya'un wal ulama'u baquna ma baqiya ad-dahru a'yanuhum mafqudatun wa asaruhum fil qulubi mawjuda. Sayyidina Ali ya ce ilimi har abada yafi kuɗi, ilimi har abada yafi kuɗi. Saboda haka malami yafi mai kuɗi, domin kuɗi ana gadin su ne, shi kuma ilimi shi ke gadin mai shi. Shi mai kuɗi kullum gadin kuɗinsa yake, shi kuma ilimi kullum gadin malami yake. Mai kuɗi shi ke gadin kuɗinsa, shi ke gadin kuɗinsa, mai ilimi iliminsa ne yake gadinsa. Kuma shi kuɗi yana ƙarewa idan ana bayarwa. Kuɗi in ana bayarwa ƙarewa yake, shi kuma ilimi idan ana ba da shi ƙaruwa yake. Shi ilimi shi ne yake hukunta mai shi, su kuwa kuɗi mai su ne yake hukunta su. Sannan masu gadin taskar kuɗi suna mutuwa da ransu, masu kuɗi da suke gadin kuɗinsu da rayukansu suke mutuwa. Su kuma malamai waɗanda ilimi yake gadinsu ko sun mutu suna nan, ilimi yana wanzar da su. Za ka ga ba ka ganin jukkunansu, amma kuma gurabunsu yana nan a cikin zukata. Shi yasa mawaƙi ke cewa mautut taqi hayatul lanqida alaha qad mata qaumun wa hum fin nasi ahya'u. Mutuwar malami mai tsoron Allah rayuwa ce wadda ba ta yankewa, Hakika akwai masu kuɗi da mutanen duniya da dama suna cikin mutane suna numfashi, amma sun daɗe da mutuwa. An karɓo daga sai da Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Iza ata alayya yawmun la azdadu fihi ilman yuqarribuni min Allah azza wa jalla fala burika li fi dulu'i shamsi zalikal yawm." Yace in har za a samu wata rana da za ta zo mini ban ƙara ilimi a cikin wannan rana ba, wanda ilimin da zai kusanta ni zuwa ga Allah ba, to babu albarka gare ni a cikin hudowar wannan rana da ta same ni. Wani daga cikin malamai masu hikima yana cewa, al'ilmu ashraful ahsabi wal adabu wal muru'atu arfa'ul ansabi. Yace ilimi shine mafi ɗaukakar darajoji baki ɗaya, ladabi da mutunci shine mafi ɗaukakar nasaba baki ɗaya. Yace masalul ulama'i masalul ma'i haisu ma saƙaɗu nafa'u. Misalin malamai yadda ka san misalin ruwan sama ne, duk inda ruwan sama ya zuba yakan yi amfani, haka duk inda malamai suka sauka sukan yi amfani a wurin. Abul Aswad Du'ali yana cewa almuluku hukamun alal nas wal ulama'u hukamun alal muluk. Yace sarakuna shugabanni suke hukunta mutane, su kuma malamai su suke hukunta sarakuna. Shi yasa idan malamai suka lalace, to shugabanni sun lalace. Mafi yawanci lalacewar da kaga duniya ta yi, lalacewar malamai ne, ba wai lalacewar wasu ba. Duk zagin da kaga ana yi wa gwamnoni, ana yi wa shugabannin ƙasa, ana yi wa sarakuna, daga wurin malamai ne matsalar ta faru. Lalacewar malamai ita take ɓata shugabanni. Idan malamai ba su lalace ba, ba shugaban da isa ya lalace, domin shugabanni suna hukunta jama'a ne, su kuma malamai ne suke hukunta su. Saboda haka idan malami ya lalace, dole shugaba shi ma ya lalace. Wai an yi tambaya aka ce wai da masu kuɗi da malamai suwaye suka fi ne? Sai wani daga cikin mutane sai ya ce a malamai sun fi. To sai wani ya ce ka ce malamai sun fi masu kuɗi? Ya ce ƙwarai kuwa, ai ba za ma a haɗa ba. Sai ya ce to amma abin mamaki, yaya in mun je maula muke haɗuwa da su sun riga mu zuwa? Ya ce ya ce maka da malamai da masu kuɗi wanne ne suka fi? Ka ce wai malamai sun fi. Ya ce to yanzu malamai sun fi masu kuɗi, amma za mu je maula gidan masu kuɗi mu iske malamai suna gyangyaɗi sun riga mu zuwa. Ya ce a ya ce masu kuɗi sun fi malamai. Sai ce a'a, bari in gaya ma, ka san abin da ya sa kake ganin malamai a gidajen masu kuɗi? Ya ce a'a. Ya ce saboda malamai sun san darajar wadata, sun san falalan wadata, su kuma masu kuɗi ba su san falalan ilimi ba. So su sun san falalan wadata, shi yasa suka je neman wannan falala ta wadata. Su kuma masu kuɗi ba su san falalan ilimi ba, sai sa ba su je wurin malamai ba. Amma su ba sun ce wannan duka dai kama kama ne kawai. Kama kama ne. Duk da ka san falalan wadatan, to ka kama darajanka, ka kama girmanka, ka kiyaye mutuncinka yafi akan ka je a ce maka ai Alhaji yana bacci bai tashi ba. Ce to a bani da duma zan ɗan yi nafila zan jira shi. Allah ya kyauta. Saboda haka wani daga cikin bayin Allah yana cewa aljahilu sagirun wa in kana shaykhan wal alimu kabirun wa in kana hadasan. Yace jahili ƙarami ne ko da ya yi furfura ya zama dattijo. Malami babba ne ko da gashinsa baƙi ne yana da ƙarancin shekaru. Saboda haka jahilci yana mai da dattijo ya zama yaro ƙanƙani, ilimi yana mai da yaro ƙarami ya zama dattijo. Allah ya ba mu ilimi kuma Allah ya ba mu damar yin amfani da ilimi ɗin. Abul Aswad Du'ali Allah ya ƙara mar yadda yana cewa laysa shay'un a'azzu min al-ilmi. Duk cikin abubuwa masu girma da Allah ya halitta babu wani abu mai girma wanda ya kai ilimi. Domin kuwa in ka lura za ka ga sarakuna suna hukunci ne akan mutane, su kuma malamai ne suke hukunci a kansu. Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara mar yadda, ya ce an ba wa Annabi Sulaimanu zaɓi, ala nabina wa alaihi salatu wassalam, ya zaɓa tsakanin ilimi da dukiya ko kuma tsakanin ilimi da mulki, wanne yake so? Sai ya zaɓi ilimi. Da ya zaɓi ilimi sai Allah ya haɗa mar duka uku, aka ba shi dukiya, aka ba shi mulki, kuma aka ba shi ilimi.
Saboda haka idan ka nemi ilimi, kuɗi zai zo, mulki zai zo. To amma fa sai an yi aiki da shi. Rashin aiki da ilimi ne yasa kake ganin malamai a gidajen sarakuna ko a gidajen shugabanni. Amma matuƙar za a yi aiki da ilimi, to mai kuɗi zai zo, sarki ma zai zo. An tambayi Ibn Mubarak, aka ce masa, wai su wane ne mutane ne? Sai ya ce, ai ba wasu mutane ma a duniya an ba malamai ba. Duk wanda ba malami ba dabba ne. Sai aka ce, to su wane ne sarakuna? Sai ya ce, ai babu wasu sarakuna a duniya an ba masu gudun duniya ba. Duk wanda bai gudun duniya, ko mun mulkinsa, bawa ne, ba sarki ba ne, talaka ne. Sai aka ce, to su wane ne kaskantattu waɗanda ba kowa ba? Sai ce, a kai ba talakawa ba ne fa kaskantattu kamar yadda ake gani. Ya ce kaskantattu su ne masu cin duniya da addini, waɗanda suke sai da addininsu a ba su duniya, waɗannan su ake kira kaskantattu, talakawa. Fathul Musili yana cewa, alaisal maridu iza muni'a ta'ama wa sharaba wa dawa'a salasata ayyamin ya mutu? Yace, wai shin in tambaye ku, wai ba mara lafiya ba ne wanda in aka hana shi abinci da abin sha, aka hana shi magani tsawon kwana 3 zai mutu? Sai aka ce, ƙwarai akar makallahu shine. Sai ce, to kazalikal qalbu iza muni'a anhu hikmata wal ilma salasata ayyam ya mutu. Yace to haka zuciya take, idan aka hana zuciya hikima, aka hana zuciya ilimi kwana 3, to za ta mutu. Abin da ya sa saboda zuciya a ɓoye take, shi yasa in ta mutu ma ba a ganewa. Shi ko jiki in ya mutu, saboda a bayyane yake, shi sai a gane. Da yawa mutane zuciyoyinsu ya mutu amma ba a san zuciyoyinsu ya mutu ba. Sai idan jikin mutum ya mutu ne an ga an binne shi a kabari, to sannan ake ganewa ne ya mutu. Wani daga cikin malaman hikima yana cewa, man ittakhadha al-ilma lijaman ittakhazahu an-nasu imaman. Duk wanda ya riki ilimi linzami, to mutane za su riƙe shi limami. Duk mutumin da ya riki ilimi linzami, to shi ma mutane za su riƙe shi limami. Hakika Allah tabaraka ta'ala ya bambance tsakanin abubuwa guda bakwai a cikin littafinsa mabuwayi. Abu na farko, Allah ta'ala ya bambance tsakanin abu mai kyau da abin da yake mara kyau. Wato Allah ya bambance tsakanin abin da yake halal da kuma abin da yake haramu. Sai ya ce, qul la yastawil khabisu wat ɗayyibu, ka ce da su mummuna da kyakkyawa ba za su zamanto daidai ba. Abin da yake halal da abin da yake haramun ba za su zamanto daidai ba. Abu na biyu, Allah ya bambance tsakanin gani da makanta. Sai ya ce, qul hal yastawil a'ma wal basiru, ka ce da su waishin makaho da mai gani za su zama daidai? Na uku, Allah ya bambance tsakanin duhu da haske, sai ya ce, am hal tastawi zulumatu wan nuru, ko kuwa ka ce da su waishin duhu da haske suna iya daidaituwa? Na huɗu, Allah ta'ala ya bambance tsakanin ‘yan aljanna da tsakanin ‘yan wuta, sai ya ce, la yastawi ashabun nari wa ashabul janna, ma'abota shiga wuta da ma'abota shiga aljanna ba za su zamanto daidai ba, ba za su taɓa zama daidai ba. Abu na biyar, Allah ta'ala ya bambance tsakanin inuwa mai sanyi da tsakanin iska mai zafi na rana. Sai ya ce, wa ma yastawil a'ama wal basiru, wala zulumatu wala nuru, wala zillu wala haruru. Tsakanin makaho da mai gani ba za su zamanto daidai ba, tsakanin duhu da haske ba za su zamanto daidai ba, kuma haka nan sanyin inuwa baya daidaituwa da iska wadda take mai zafi na rana. Abu na shida da Allah ya bambance, ya bambance tsakanin rayayyu da matattu. Sai ya ce wa ma yastawil ahya'u walal amwatu, kuma rayayyu ba za su taɓa zama daidai da matattu ba. Abu na bakwai da Allah ta'ala ya bambance a cikin abubuwa, sai ya bambance tsakanin malami da jahili. Sai ya ce, qul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamuna, ka ce da su waishin wanda suke da sani da kuma waɗanda suke ba su da sani za su zamanto daidai? La yastawuna, ba za su taɓa zamantowa daidai ba. To ‘yan uwa, sai mu lura da wannan da kyau. Allah ta'ala ya bambance tsakanin malamai da jahilai, kamar yadda ya bambance tsakanin makafi da masu gani, kamar yadda ya bambance tsakanin rayayyu da matattu. Wato dai ma'ana jahili duk inda ka gan shi matacce ne, Jahili duk inda ka gan shi makaho ne, jahili duk inda ka gan shi wahalalle ne. Malami duk inda ka gan shi rayayye ne, malami duk inda ka gan shi mai gani ne, malami duk inda ka gan shi a cikin hutu yake. To sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya sifanta malamai a cikin Alƙur'ani da waɗansu darajoji har guda biyar. Daraja ta farko, Allah ya sifanta malamai da imani, sai ya ce warrasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi, kuma waɗanda suke matabbata a cikin ilimi suna cewa mun imani da shi. Abu na biyu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sifanta malamai da tauhidi da shahada. Sai ya ce shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi. Allah Ubangiji ya yi shaida cewa lallai babu abin bauta da gaskiya sai shi, kuma mala'iku da ma'abota ilimi su ma sun shaida da haka. Abu na uku daga cikin darajojin da Allah ta'ala ya sifanta malamai da shi, ya sifanta su da sujada gare shi. Sai ya ce, Innal lazina utul ilma min qablihi iza yutla alaihim yakhruna lil asqani sujadan. Lallai ku sani cewa haƙiƙa waɗannan da aka baiwa ilimi daga gabaninsa, idan ana karanta musu shi suna faɗuwa akan haɓoɓinsu suna masu sujada ga Allah. Abu na huɗu daga cikin darajojin da Allah ya sifanta malamai da shi a cikin Alƙur'ani shine zub da hawaye, wato kuka saboda Allah. Ubangiji yana cewa wa yakhruna lil azqani yabkuna, kuma suna faɗuwa wato ga haɓoɓinsu suna masu kuka saboda Allah. Abu na biyar da Allah ya sifanta malamai na darajoji da shi shine tsoron Allah. Allah tabaraka ta'ala yana cewa inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Kadai dai ku sani cewa lalle masu tsoron Allah daga cikin bayinsa su ne malamai. Saboda haka amfanin ilimi shine tsoron Allah. Idan aka rasa tsoron Allah a zuciyar malami, to an rasa ilimi. Malamin da baya tsoron Allah idan yana karatu ba karatu yake ba, shafa labari shuni yake yi. Saboda haka Allah shi kiyaye. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci waɗansu darajoji a cikin Alƙur'ani ga waɗansu jama'a guda huɗu. Ya faɗi waɗansu darajoji ga waɗansu mutane guda huɗu. Waɗannan mutane guda huɗu su ne muminai da mujahidai wato mayaƙa, da kuma salihai managarta, sai kuma malamai masu aiki da ilimi. Allah ta'ala ya ambace su su huɗu ɗin nan, sai ya faɗi waɗansu darajoji da ya ba su. Na farko muminai, sai Allah tabaraka ta'ala ce innamal mu'minuna allazina idza zukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan. Allah tabaraka ta'ala ce kadai dai ku sani cewa muminai su ne waɗanda suke idan aka ambaci Allah zukatansu suke firgita, kuma idan aka karanta musu ayoyinsa sai su ƙara musu imani, wa ala rabbihim yatawakkalun, kuma ga Ubangijinsu suke dogara a cikin dukkan lamuransu. Su wane ne waɗannan muminai? Su ne allazina yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Su ne waɗanda suke tsayar da sallah kuma suna ciyarwa daga abin da muka arzuta su. Ula'ika humul muminuna haqqan, waɗannan su ne muminai na gaskiya. Lahum darajatun inda rabbihim, suna da darajoji a wurin Ubangijinsu. To kaga na farko kenan Allah ya faɗi lahum darajatun inda rabbihim, su muminai lahum darajatun inda rabbihim. Sai sahu na biyu daga cikin waɗanda Allah ya ba wa daraja a cikin mutane musulmi bayin Allah su ne mayaƙa mujahidai. Allah yana cewa faddalallahu almujahidina bi amwalihim wa anfusihim alal qa'idina daraja. Allah ya fifita mayaƙa masu jihadi da dukiyoyinsu da kuma rayukansu akan mazauna gabarin yaƙi domin wata lalura a cikin daraja. Allah ya fifita wanda suke fita su yaƙi akan waɗanda ba sa fita su yaƙi, ya ba su waɗansu darajoji. Sannan sahu na uku a cikin mutane waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su darajoji su ne salihai.
Allah yana cewa wa man ya'tihi mu'minan qad amila salihati fa ulaika lahumud darajatul ula. Kuma wanda ya je masa yana mai imani bayan kuma haƙiƙa ya aikata kyawawan ayyuka, to waɗannan suna da darajoji maɗaukaka a wurin Allah tabaraka ta'ala. Sannan sahu na huɗu su ne malamai. Allah ta'ala ya ba su darajoji, yana cewa yarfa'illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat. Ubangiji yana ɗaukaka waɗanda suka yi imani daga cikinku da kuma waɗanda aka baiwa ilimi daga cikinsu waɗansu darajoji masu yawa. Allah ta'ala yana ɗaukaka muminai a cikinku, a cikin muminan kuma sai Allah ya ɗaukaka malamai a cikinsu ya ba su darajoji waɗanda suka fi na sauran muminai. Sannan ‘yan uwa masu sauraronmu maza da mata, mu sani cewa ita duniya kamar gona ce, duniya kamar gona ce, an ƙawata ta da waɗansu itatuwa guda biyar. Itaciya ta farko shine ilimin malamai, itaciya ta biyu shine adalcin shugabanni, itaciya ta uku shine ibadar salihai mutanen kirki, itaciya ta huɗu shine amanar manyan 'yan kasuwa, itaciya ta biyar ita ce nasihar masu zuwa su sai kaya a wurinsu. To da shaiɗan ya ga haka, cewa duniya an ƙawata ta da waɗannan itatuwa masu amfani guda biyar, sai shaiɗan ya lallabo, ya lallabo, ya lallabo da waɗansu tutoci guda biyar a hannun shi, sai ya zo jikin itaciya ta farko, wato itaciyar ilimin malamai, sai ya zo ya maka wata tuta ta hassada, sai ya zo ya makala wata tuta ta hassada. Idan kana so ka ga hassada tsabarta, to ka tafi wurin malamai malam, nan za ka ga hassada. Sannan ya lallaɓo ya taho wurin itaciya ta biyu, sai ya rataye wata tuta a jikin itaciyar adalcin shugabanni, sai ya rataye tutar zalunci. Idan kana so ka ga zalunci baƙi, to ka je wurin sarakuna da shugabanni. Sannan ya lallaɓo da wata tuta tariya, sai ya zo ya makala ta a jikin itaciyar bayin Allah masu ibada. Idan kana so ka gariya mai magana da bakinta, to ka je wurin masu ɗan shiga halwan nan da ‘yan jaye-jayen carbi ɗin nan, irin yara masu ɗan wannan keɓancewa, kana ɗan keɓewa da mutum ya ce, ashe ka zo, kamar an gaya maka cewa mun fito, ai dama na san za ka zo, ai dama an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, hayaniya dai da sauransu. Sannan sai ya zo da wata tutarsa ta ha'inci, sai ya zo ya makala ta a jikin itaciyar amana ta shugabannin 'yan kasuwa. Idan kana so ka ga yaudara, makauniyar yaudara, to ka tafi wurin manyan 'yan kasuwa masu sayar da kaya katan-katan, wato diloli, ka je wurinsu, za ka ga makauniyar yaudara. Sannan sai shaidan ya taho da wata tutarsa ta ha'inci, sai ya zo ya makala ta a jikin itaciyar nasihar masu siyan kaya a wurin manyan 'yan kasuwa, wato masu sai da ɗaiɗaiɗaiɗai in sun siya. Shi yasa idan kana so ka ga ha'inci kurma, to ka tafi wurin ƙananan 'yan kasuwa masu sayar da kaya ɗaya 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 ɗaya, za ka ga ha'inci kurma. Saboda haka jama'an musulmi sai mu yi hattara, komai kake yi baka tsira ba, kowace irin harka kake yi baka kuɓuta ba, shaidan yana nan yana bibiyar ka a baya. Allah ya kiyaye mu, inna shaidana lakum aduwwun fattakizu aduwa. Muna ta gaba da juna, muna hararar juna, muna ƙullatar juna, muna tunanin bala'i ya samu ‘yan uwanmu, alhali ga maƙiyinmu baƙi a bayanmu yana biye da mu, ba mu ma san shi ba. Saboda haka shaidan shine ainihin maƙiyi. Idan ka gama da shaidan, ka yi nasara akan maƙiyanka na duniya. Idan ka zauna kana ta hayaniya da mutane, ka zagi wannan a nan, ka zagi wancan a nan, kullum kana nuna duniya wane da wane da wane maƙiyanka ne, sai kuma shaidan ya zo ya fi ƙarfinka, to ai sun gama da kai ai. Amma idan ka gama da shaidan, ka fi ƙarfin maƙiyanka komin yawansu. Sannan da yawanmu muna son kuɗi, muna ba wa ilimi baya. Duk da dai mun faɗa a baya cewa malamai su suka janyo haka. A shekarun baya dukkan musulmi yana kwaɗayin ilimi.
Amma da malamai suka zama yaran masu kuɗi, suka zama yaran sarakuna, suka zama karnukan farautarsu, duk wata shedanci da 'yan siyasa suke so in suka biyo ta hannun malami zai yaɗa musu ita, to shikenan sai ilimi ya fita a cikin zukatan bayi. Sai zama samari da 'yan mata ba sa sha'awar ilimi, sun fi sha'awar su yi boko, su yi aikin gwamnati, amma ba su damu da ilimin addini ba. To amma su sani ilimin addini yana gaban komai. Ilimin addini yana gaban komai, domin ko ilimi ya fi kuɗi. Sayyidina Ali karramallahu wajahu radiyallahu ta'ala yana cewa al-ilmu abdalu min al-mali bi sab'ati awjuhin. Ilimi yana gaban kuɗi ta fuskoki guda bakwai. Fuska ta farko, Sayyidina Ali ya ce al-ilmu mirasul anbiya alaihimus salam. Shi ilimi kayan gadan annabawa ne, ala nabiyina alaihi salatu wassalam. Wal malu mirasul fara'inati la'anahumullah. Shi ko kuɗi kayan gadan fir'aunoni ne, tsinuwar Allah ta tabbata a kansu. Sannan fuska ta biyu da take nuna cewa ilimi ya fi kuɗi, shi ilimi baya raguwa in ana bayar da shi, shi ko kuɗi raguwa yake yi. Fuska ta uku da take nuna cewa ilimi ya fi kuɗi, shi kuɗi yana buƙatuwa zuwa mai gadi, shi ko ilimi baya buƙatuwa zuwa mai gadi, shi ke gadin mai shi. Fuska ta huɗu da yake nuna cewa ilimi ya fi kuɗi, Sayyidina Ali karramallahu wajhahu radiyallahu ta'ala ya ce, iza matar rajulu yabqa maluhu wal ilmu yadkhulu ma'a sahibihi qabrahu. Idan mutum ya mutu, kuɗinsa suna nan a duniya, ba inda za su, ba za su raka shi kabarin shi ba. Kuma babu cikin mutane waɗanda za su ba da shawara su ce kai mutumin nan fa ya wahala a wurin neman kuɗi, ya kamata a shirya waɗansu ‘yan daloli a sa su a daidai kansa, domin mala'ikun nan masu tambaya in sun zo suka ga wannan maƙudai su gane fa babba ne, tambayoyin nan a yi su a hankali. Ba wanda zai ba da wannan shawara. Kuma mafi yawancin masu kuka idan mai kuɗi ya mutu, kukan munafunci, tun daga mata zuwa ‘ya'ya. Mata za su yi ta kuka, amma idan ne ke kuka, zuciyar tana wurin gado. Gidaje nawa Alaji ya bari, motoci nawa Alaji ya bari, kamfanoni nawa Alaji ya bari. Saboda haka idanuwan ne suke kuka, amma zuciyar tana wurin gado. Kuma da za ka so ka gane haka, idan tana kukan ka shigo cikin gida, ka ce hajiya a yi haƙuri, inda Alaji ya tafi fa duk za mu tafi, kullu nafsin za'iqatul maut. Za ka ga tana ƙara yaga riga, tana jefar da ɗan kwali, tana birgima, wai a ce dai tana kuka tana baƙin ciki. Ƙarya ne duka, idanta ne ke kuka, zuciyarta yana wurin gado. Da za ka gane haka, ka ce mata to hajiya ga su baba can a zaure, da su liman, da su Alaramma, da su sharu, sun yi shawara bawan Allah nan ya so ki so na gaskiya, yana da wuya yanzu da ya mutu ya zama kin samu wani irinsa, saboda haka sun yi shawara za a binne ku tare. A nan za ka gane kukan gaskiya ne ko na ƙarya ne take yi. Ka ji ko? To haka nan su ma matan, haka nan su ma matan. Duk mutum da yake da kuɗi in ga ya mutu ana kuka to za ka iske. Amma malami ko ba a yi kuka ba masallaci zai kuka, littattafai za su yi kuka, makarantu za su yi kuka, sama za ta yi kuka, ƙasa ma za ta yi kuka, alƙibla za ta yi kuka, musamman malami mai aiki da ilimi. To saboda haka Sayyidina Ali karramallahu wajahu radiyallahu ta'ala anhu ya ce ku sani idan mutum ya mutu dukiyarsa za ta yi saura a duniya, ba za ta bi shi kabarinsa ba. Amma malami idan ya mutu to iliminsa yana bansa su wuce tare. Sannan fuska ta biyar daga cikin fuskokin da suke gwada cewa ilimi ya fi kuɗi, almalu ya hasulu lil mu'mini wal kafiri, wal ilmu la ya hasulu illa lil mu'mini. Zaka ga mumini yana iya samun kuɗi, kafiri ma yana iya samun kuɗi, amma ilimi na addini mumini ne kawai ke samu. Fuska ta shida da yake gwada cewa ilimi ya fi kuɗi shine dukkan mutane suna buƙatuwa zuwa ma'abocin ilimi a cikin lamarin addininsu fiye da yadda suke buƙatuwa zuwa ga mai kuɗi a cikin lamarin abincin gidajensu. Na bakwai daga cikin fuskokin da ke gwada cewa ilimi ya fi kuɗi, Sayyidina Ali ce al-ilmu yuqawwi ar-rajul ala al-mururi ala siradi wal malu yamna'uhu. Yace shi ilimi yana ƙarfafan malami ya tabbatar da digadigansa akan siradi wurin wucewa, ba zai fada wuta ba. Amma kuɗi yana sa wa mai kuɗi tangal-tangal akan siradi, in ba ya hankali ba sai dai ka ji kip ya fada ciki. Alfaqihu Abul Laisi yana cewa man jalasa ma'a samaniyata asnafin minan nasi ja'ala Allah fi qalbi samaniyata ashiya. Duk mutumin da ya saba zama da mutum takwas a cikin jama'ar mutane, to Allah ta'ala zai saka abubuwa guda takwas a zuciyarsa. Wato sahu na farko daga cikin mutane, wanda ya saba zama da masu kuɗi, to zaka ga Allah ya saka zuciyarsa san duniya da kwaɗayin abin da yake cikinta. Yasa in kana so ka ga mugun makwaɗaici, ka ga mai yawan zuwa wurin masu kuɗi maula. Za ga shi bai da komai, amma kullum labarin kuɗi, kullum kullum labarin motoci, kullum labarin abubuwa, ga kuma shi bai da shi, amma saboda zuwa gidajen masu kuɗi da yake gani ana shige da fice da kuɗi, to duk inda ya zauna shi ma sai ta ba da labarin kuɗi. Saboda haka duk mai zama da masu kuɗi, Allah zai sa zuciyarsa wato san duniya da kuma kwaɗayin abin da yake cikinta. Sahu na biyu, wanda ya saba zama da talakawa, Allah ta'ala zai saka zuciyarsa yawan godiya da yadda da abin da Allah ya raba ya bashi. Mutum yana zuwa wurin talakawa yana zama da su, to za ga yana godewa Allah, dan za ka ga waɗanda ka fi su da yawa. Duk talaucinka in kana zama da talakawa, za ka dinga ganin ashe Allah ya maka baiwa ma da yawa. Amma in kana zuwa wurin masu kuɗi, duk abin da Allah ya ma sai ka rena shi. Sahu na uku, wanda duk ya saba zama da shugabanni da sarakuna, to Allah ta'ala zai saka ƙeƙashewa a zuciyarsa da girman kai. Duk mutum da yake yawan mu'amala da 'yan siyasa ko yake yawan zuwa wurin gwamnoni ko ministoci ko shugabannin ƙasa, za ka ga girman kai ya cika shi. Za ka ga a magana, in kana da haske a zuciyarka, magana kawai da girman kai za ka ga yana yinta. Gaisa da mutane da girman kai za ka ga yana yi. Ko da shi bai sani ba, kuma ko da muƙarrabansa ba sani ba, amma hasken zuciya zai sa kai ka gane cewa wannan mutumin ya cika da girman kai saboda mu'amala da yake da shugabanni. Sannan abu na huɗu ko sahu na huɗu daga cikin mutane takwas su ne wanda ya saba zama da mata. Allah ta'ala zai saka wa zuciyarsa jahilci da kuma yawan sha'awa. Idan kana so ka ga jahili baki, to ka ga mai yawan fira da mata. Idan mutum yana yawan zama da mata, to za ka iske makircinsa irin na jahilci, ko tsohuwar mace in ta gan shi sai ta ce akara makalla. Ƙwarai kuwa, in ya shirya makirci ba, to tsohuwar mace makira in ta gan shi sai ta yi zaman ladabi ta ce akara makalla, saboda mugun abin da yake zuciya shi. Ƙa'idar mata ana zama da su, to jahilci baki yana samun zuciya, sannan sha'awa mummuna, saboda yawan mu'amala da su da yawan ganinsu, to ko ba a shirya wa sha'awa ba sai ta zo, yawan ganinsu. To sannan sahu na biyar shine wanda ya saba zama da yara ƙanana, Allah ta'ala zai saka zuciyarsa son wasa da kakaci. Duk mutumin da ya saba yawan zama da ƙananan yara, to in ya shiga cikin manyan mutane za ga yana zolayar su, ba zai riƙa gane wannan sun girme shi ko waɗannan malamai ne ko waɗannan masu daraja ne, ba ruwansa, ya ɗauka yara ne irin yaran da yake zama da su. Shi yasa idan mutum ya saba yin fira da yara da zama da su, to idan kana da mutunci kaga ya zo, in ana dariya a daina, in ba haka ba zai zo da rashin kunya da reni wanda zai zubar da mutuncin ku ya wuce bai ma san me yayi ba. Na shida, duk wanda ya saba zama da fasikai, to Allah ta'ala zai saka zuciyarsa ƙarfin zuciya a wurin saɓan Allah da kuma jirkinta tuba. In mutum yana yawan zama da fasikai, to za ka ga bai jin kunyan sabo, bai jin nauyi, sannan kuma za ka ga bai saurin tuba. Sai ya ce sai gobe, sai jibi, sai gata, har ya mutu bai tuba ba. Na bakwai, duk wanda ya saba zama da salihan bayi mutanen kirki, Allah ta'ala zai saka zuciyarsa kwaɗayi a cikin bin Allah. Za ga mutum yana kwaɗayin nafulfuli, kwaɗayin zikirori, kwaɗayin karatu da sauransu. Na takwas, duk wanda ya saba zama da malamai, Allah ta'ala zai saka zuciyarsa son ilimi da tsantsaini da gudun duniya. Saboda haka Sai a lura da kyau a gane da suwa ya kamata a riƙa yawan zama. Sannan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanar da mutum bakwai waɗansu ilimai guda bakwai. Mutum shida annabawa ne, mutum ɗaya ne kawai wali. Allah ya sanar da su ilimai guda bakwai. Mutum na farko shine Annabi Adamu alaihi salam. Allah ta'ala ya sanar da shi sunayen abubuwa, kamar yadda ya faɗa wa allama Adam al-asma'a kullaha. Kuma sai Allah ya sanar da Annabi Adamu sunaye dukkansu. Mutum na biyu shine Sayyidina Khidir alayhi salam, shi ko wali ne. Allah ta'ala ya sanar da shi ilimin hangen nesa, ilimin firasa, wanda a hadisi annabi ke cewa ittaqu firasatal mu'mini fa innahu yanzuru bi nurillahi. Ku ji tsoron hangen nan irin na mumini, domin shi yana gani ne da hasken Allah. Wannan ilimin firasa shi ake kira al-ilmul ladunni, shine Allah ke cewa wa allamnahu min ladunna ilma, kuma mun sanar da shi Khadru ilimi daga wajenmu. Mutum na uku daga cikin waɗanda Allah ya sanar wannan ilimai bakwai shine Annabi Yusuf alayhi salam. Allah ya sanar da shi ilimin fassarar mafarki, kamar yadda Alƙur'ani ya faɗi, yana hakaito mana, yana cewa rabbi qad ataitani minal mulki wa 'allamtani min ta'wilil ahadis. Ya Ubangiji, lalle haƙiƙa ka bani daga mulki kuma ka sanar da ni daga fassarar mafarki. Mutum na huɗu da Allah ya sanar waɗannan ilmai bakwai shine Annabi Dawudu alayhi salam. Allah ta'ala ya sanar da shi ilimin ƙera silke. Allah ya ce wa allamnahu san'ata labusin lakum, kuma muka sanar da shi ilimin sana'ar ƙera silke, wata tufa ce yake ƙera ta saboda ku. Mutum na biyar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanar da su waɗannan ilimai bakwai shine Annabi Sulaiman alaihi salam. Allah ta'ala ya sanar da shi ilimin sanin magana tsuntsaye, kamar yadda Alƙur'ani ya hakaito. Annabi Sulaiman yana cewa wa qala ya ayyuhan nasu ullimna mantiqa ɗairi. Annabi Suleiman yana cewa ya ku mutane, ku sani an sanar da mu maganar tsuntsaye. Mutum na shida daga cikin mutanen nan bakwai da Allah ya sanar waɗannan ilimai guda bakwai shine Annabi Isa alayhi salam. Allah ta'ala ya sanar da shi ilimin Attaura da Injila, kamar yadda Alkur'ani ya hakaito wa yu'allimuhu alkitaba wal hikmata wat Taurata wal injila, kuma ya sanar da shi ilimin rubutu da ilimin hikima da ilimin Attaura da ilimin Injila. Mutum na bakwai daga cikin waɗanda Allah ya sanar waɗannan ilimai guda bakwai shine shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi sallama. Allah ta'ala ya sanar da shi ilimin shari'a da tauhidi, ko kuma ka ce ilimin shari'a da haƙiƙa, ko kuma ka ce ilimin ibada da ikilasi, ko kuma ka ce ilimin sanin jiki da ruhi. Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya masa wa anzalallahu alaykal kitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam. Kuma Allah ya saukar da littafi a gare ka da hikima, kuma ya sanar da kai abin da da baka kasance ka san shi ba. To ‘yan uwa, abin da ake so mu lura a nan, ilimin Annabi Adamu alayhi salam na sanin sunayen nan sai ya janyo masa samun sujadar mala'iku da gaisuwa gare shi. Wa allama Adam al-asma'a kullaha. To wannan sanin da yawa sunaye baki ɗayanta, sai Allah ya sa mala'iku duka suka yi mai sujada kuma suka gaishe shi. Ilimin Khidir shi kuma ilimin firasa ya janyo masa sababin samun almajiri babba, shine Annabi Musa alayhi salam da kuma Annabi Yusha'u. Ga shi wali, amma saboda ilmin ladunni ya samu almajiri annabi, wali mai almajiri annabi, saboda ilmin ladunni. Annabi Yusuf alayhi salam, wannan ilimi da Allah ya sanar da shi na fassarar mafarki shine dalilin samun shugabancinsa da kuma daraja da mulki da ya samu a Misra. Annabi Suleiman alaihi salam, wannan ilimi da Allah ya sanar da shi na sanin jin magana tsuntsaye shine ya janyo masa sababin samun matan nan, sarauniyan nan babba Bilkisu, saboda sun yi fira da alhuda-huda, alhuda-huda ya je ya binciko har ya kawo masa labari. Da bai da ilimin jin magana tsuntsaye, alhuda-huda zai ta gwalangwalan bai san me ya ce ba. Kuma wannan ilimi ya ba shi daman samun rinjaye a kanta. Sannan ilimin Annabi Isa alaihissalam na Attaura da Injila shi ne ya janyo masa sababin wato gushewar zargin da ake wa mahaifiyarsa. Ilimin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama na shari'a da haƙiƙa, ibada da ubudiyya, ko ibada da ikilasi, ko zahiri da baɗini, shi ya janyo masa sababin samun ceto mai girma ranar alkiyama. Annabawa kaf sai sun zo ƙarƙashin tutarsa, shi kaɗai ya isa yi magana a wannan ranar. To, a nan ne Shehu Mushi Ibrahim radiyallahu anhu ke cewa, to kun gani fa, in dai Annabi Adamu alaihi salam ya samu gaisuwar mala'iku da kuma yi masa sujada, saboda ya san sunayen halittu, to ya kake zato wanda shi kuma ya san zatin mahalicci da sifofinsa? Ai, ba zai tsaya a samun gaisuwar mala'iku kawai ba, a gaisuwar Ubangijin mala'iku zai samu. In dai ka san sunayen halitta, mala'iku sun ma sujada, to yaya wanda ya san zatin mahalicci ya san sifofinsa? Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine zai gaishe shi, salamun ƙaunar min rabbin rahim. Khidru ya samu wato yin suhuba, ya samu daman yin suhuba abotaka da Annabi Musa saboda ilimin firasa, ilmin ladunni. To yaya kake zato wanda ya samu ilimin haƙiƙa ba zai samu daman yin suhuba da Annabi Muhammadu ba, sallallahu alaihi wa sallama? In dai Sayyidina Khidr a matsayinsa na wali ya samu haɗuwa da Annabi Musa saboda ilmin ladunni, yaya wanda ya samu ilmul haƙiƙati ba zai samu daman haɗuwa da Annabi Muhammadu ba, sallallahu alaihi wa alihi sallama? Fa ulaika allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa, zalikal fadlu min Allah. Allahumma ja'alna minhum. Annabi Yusuf alaihi salam ya samu daman kuɓuta daga kurkukun da aka kulle shi saboda ilimin fassarar mafarki da Allah ya bashi. To idan har sanin ilimin fassarar mafarki ya sa bawa na Allah ya fita daga cikin kurkukun duniya, ya kake zato wanda ya samu daman sanin ilimin fassarar Alƙur'ani shi kuma yaya ba zai fita daga cikin shiga kurkukun lahira ba? In dai fassarar mafarki ya fidda mai shi daga kurkukun duniya, to fassarar Alƙur'ani, sanin ilimin fassarar Alƙur'ani zai fitar da mai shi daga shiga kurkukun lahira. Sannan bayan Allah sun ce, ka nemi abu huɗu a cikin abu huɗu, ka nemi zaman lafiya a cikin duk gidan da za ka shiga, sannan ka nemi karramawa daga duk mutumin da za ka abotake shi, sannan ka nemi faraga, damar bautan Allah a cikin dukkan dukiyar da za ka samu, sannan ka nemi amfani a cikin dukkan ilimin da za ka samu. Suka ce idan har baka samu aminci da zaman lafiya a cikin gidan da kake ba, to ka sani kurkuku ya fi shi. Idan har baka samu karramawa daga wanda kake abotaka da shi a matsayin aboki ba, to ka sani ka aje kare ya fi shi. Idan har baka samu daman bautawa Allah a cikin dukiyar da ka tara ba, to ka sani duwatsu sun fi wannan dukiyar taka. Idan har baka samu amfani a cikin ilimin da ka tara ba, to ka sani mutuwa ta fi wannan ilimin amfani, ko jahilci ya fi shi amfani. Sannan suna cewa abu huɗu baya taɓa cika sai da abu huɗu. Abu na farko, addini baya cika sai da tsoron Allah. Abu na biyu, magana ba ta cika sai da aiki. Abu na uku, mutunci baya cika sai da ƙanƙan da kai. Abu na huɗu, ilimi baya cika sai da aiki da shi. Malamai suka ce faddinu bila taqwa alal khadari wal qawlu bila amalin kalmadari Wal muru'atu bila tawadu'in ka shajarin bila samarin, wal ilmu bila amalin ka gaisin bila madarin. Suka ce shi addini, duk addinin da babu tsoron Allah yana kan haɗari ne. Duk maganar da babu aiki kamar dutse ne. Duk mutuncin da babu ƙanƙan da kai kamar itaciya ce da ba ta da ‘ya'ya. Duk ilimin da babu aiki kamar hadari ne da babu ruwa. Sannan kuma ‘yan uwana musulmi, mu ƙara gane wani abu, duka fitintunun da muke gani yana yawo tsakaninmu nan fa, wallahi rashin sanin matsayin kowa ne. Rashin kowannen mu bai san matsayin shi ba, wanda ko bai san matsayin shi ba, ba zai san matsayin ɗan uwan shi ba. Amma duk wanda ya san matsayin shi, to zai san matsayin ɗan uwansa kuma zai kiyaye martabarsa. A Khalil yana cewa ar-rijalu arba'atun, wai mazaje mazaje guda huɗu ne. Rajulun yadri wa yadri annahu yadri fa huwa alimun fattabi'uhu, wa rajulun yadri wa la yadri annahu la yadri fa huwa na'imun fa aikizuhu, wa rajulun la yadri wa yadri annahu la yadri fa huwa jahilun fa'allimuhu, wa rajulun la yadri wa la yadri annahu la yadri fa huwa shaytanun fajtanibuhu. Yace mutane huɗu ne. Akwai mutumin da shi ya sani kuma ya san ya sani, wannan malami ne cikakke, ku yi masa biyayya. Mutum na biyu shine mutumin da ya sani amma shi bai san ya sani ba, wannan bacci yake, ku tashe shi. Mutum na uku shine mutumin da bai sani ba kuma shi ya san cewa bai sani ba, wannan jahili ne kawai, ku sanar da shi. Mutum na huɗu shine mutumin da shi bai sani ba amma kuma shi bai san cewa bai sani ba, to wannan shaidani ne kawai, ku rabu da shi, ku nisance shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tujalisul ulama illa iza da'awkum min khamsin ila khams. Annabi ya ce ku daina zama da malamai sai dai idan suna kiran ku daga ku bar abu biyar ku aikata abu biyar. Duk malamin da ba zai ce ku bar abu biyar ba ku aikata abu biyar, to ku rabu da shi, kar ku je wurin shi. Abu na farko, duk malamin da ba zai ce ku bar shakka ba ku nemi yaƙini a cikin addininku, to ku rabu da shi. Abu na biyu, duk malamin da ba zai ce ku bar girman kai ba ku dinga ƙanƙan da kai a cikin addininku, to ku rabu da shi. Abu na uku, duk malamin da ba zai ce ku bar gaba da ‘yan uwanku musulmi ba, ku so juna, ku dunƙule wuri ɗaya, ku yi wa juna nasiha, to ku rabu da shi, ba malami ba ne. Abu na huɗu, duk malamin da ba zai ce ku bar aikata riya ba, ku ringa yin aiki dan Allah, to ku rabu da shi, ba malami ba ne. Abu na biyar, duk malamin da ba zai ce ku bar kwaɗayin duniya ba, ku nemi lahira ko ku nemi Allah, ba malami ba ne, ku rabu da shi, ɗan duniya ne. Saboda haka a lokaci ya fara hararan mu, za mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu zuwa gobe za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Allah ya ƙara mana san manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma koyi da shi da bin gurabunsa. Ya Rabbi, ya Rabbu, ya Rabbahu, ya Samadu, fa kun mugisan lana ya Wahidul Ahadu, ya Barru, ya Witru, ya Ainul Muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaidan wa farrish karbahu abadan, ya man la shabi'a lahu haqqan wala niddu, anta al-giyasu li kulli khaifin wajalin, ya Barru, ya Haqqu, ya man la lahu diddu, farrij لأمة خير الخلق غمهم ولا ينالهم نسب ولا حسد, بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد طاهر الأنسابي يا حمد, صل وسلم على خير الورى جدد محمد آل أسابي سند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
صلوا عليه وسلموا، صلوا عليه وسلموا.
الله جل جلاله أحد تعالى شأنه وتقدست أسماعه ومحمد محبوبه.
صلوا عليه وسلموا، صلوا عليه وسلموا.
حب العلاح وخله سر الشهادة اسمه، فالأنبياء إخوانه سلوا جميعا خلفه.
صلوا عليه وسلموا، صلوا عليه وسلموا.
ما البرق إلا ومضه.
ما الستر إلا زله، ما الغيث إلا